أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Idan shaidan ya ga ba zai iya ba, sai kai ka mataki na uku. Bayan ya ga ba na huɗu ba za ka yi kaba'ir ba, sai kai ka sagha'ir, sai kai ka ƙananan laifuffuka. Musamman kuma sai shaidan ya rinka sa maka cewa ai alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa lama, ai lamam ne, ai duk abin da kai kawai, aljum'atu ila aljumu'a mukaffiratun lima, in kai alola ai zunubanka ya tafi, ai duk saga'ir malamai sun yi ijma'i cewa in kai kaza an wanke maka. Shedan sai ya rinka sa maka wannan, sai ka rinka rena laifuffuka. Ibnul Qayyim ya ce wanda yake aikata saga'ir amma ya rena su ya fi muni a wurin Allah sama da wanda yake aikata kaba'ir amma yana ganin girman laifin. Saboda asalin manufar ita ce a ga girman Allah. To wanda ya aikata mummunan laifi yana jin tsoro, ya fi dama dama akan wanda ya aikata ƙaramin laifi kuma ba abin da ya dame shi. Ba laifin ake duba ba, girman wanda ake sabawan. In ka dubi girman Allah, ba wani abu ƙarami ya wurinsa, ko ne kawai sabo ne, sabo ne. Amma an yi su daki daki ne saboda akwai wanda in ka yi yanzu, in ka tuba, ai sai ka tuba a yafe maka. Akwai wanda ayyukanka na yau da kullum masu kyau za su wanke maka ko baka tuba ba. Shi yasa aka rarraba maka su, amma ba wai ana nufi wannan ba laifi ba ne, kowanne laifi ne. Kar ka yarda ka ce bari ka yi saga'ir. Wannan shine al-israru ala dhanb. Mutum ya rena laifi, yana tunawa, yana manta da wane ne ake wa laifin. In ka tuna da girman Allah, ba wani ƙarami.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.